الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau Laraba za a yi karatu na 21 watan Ramadanu 19 shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan uku 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladi 2025. Muna nan a kisimi na biyu na littafin Ashfa, an shiga ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ولا يؤترض على هذا بقول إبراهيم عليه السلام قال بلي.
Daga waɗanda nake so a shigar da su cikin addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gwaɓa ladansu, ya musu tukwici da gidan aljanna. Akwai mai girma Alhaji Baba Halilu Ɗanti, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɗan wannan makaranta Malam Halifa Shehu Hayatuddin. Akwai kuma da dama daga masoya da duk sun gaggabatar da hidimomi, musamman Alhaji Ibrahim Mu'azzam, shugaban Gilaso, kamfanin Gilaso. Allah saka musu da alkhairi, Allah gwaɓa ladansu, Allah ka biya bukatunsu, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma akwai dajiya game da bayanan jiya, amma za mu karatu yau insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe. Zan daji bayanan da na gabatar na jiya.
ولا يؤترض على هذا بقول إبراهيم عليه السلام قال بلي.
Ba a suka bisa wannan cewa ƙudurin annaba alaihi salatu wassalamu babu kokonto a ciki, babu jahilci a ciki, babu wani abu sai sakankancewa da cikar ma'arifa a wasa matakinta na ƙarshe. To ba za a yi suka da wannan asali da muka tabbatar ba da faɗin Sayyidina Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, kamar da Allah tabaraka ta'ala ya labarta Alƙur'ani.
ولكن ليطمئن قلبي.
Bayan ya roƙi Ubangiji tabaraka ta'ala, Ubangiji rabbi arini kaifa tuhyil mauti. Qala awalam tumin? Qala bale walakin liyatma'inna qalbi. Ya roƙi Allah cewa Allah ya nuna masa ya yake raya matattu. Ubangiji ya ce, Ibrahimu, baka ba da gaskiya ba ne? Ya ce, a Ubangiji, na yi cikakken ban gaskiya da ƙudurarka akan haka, amma ina so zuciyata ta ƙara samun nutsuwa barbishin irin nutsuwar da ka bani.
إذ لم يشك إبراهيم في إخبار الله تعالى له بإحياء الموتى.
Saboda ai shi sai na Ibrahim bai taɓa kokonto ba a cikin wato ikon Allah tabaraka ta'ala a labarin da Allah ya labata masa na cewa shine mai raya matattu.
ولكن أراد طمأنينة القلب.
Amma ya yi nufin Ubangiji ya ƙara masa na ne, Wato nutsuwa a cikin ma'arifar burbushin irin wacce Allah ya bashi.
Na'am.
Wato ba wani abu Annabi Ibrahim ya nema wanda ba shi da shi ba, a promotion ya nema. Ya nema a daga darajarsa a ɗumanina. Dama Allah ya bashi ɗumanina, to ya roƙi Allah ya ƙara masa ɗumanina ne akan wacce ya bashi.
Wa tarkal munaza'ati li mushahadati al-ihya'i.
Da kuma barin ja in ja saboda ganin rayawar ƙarara.
فحصل له العلم الأول بوقوعه.
Sai Ubangiji dama a tuni sai Allah ya tabbatar masa da ilimi a matakinsa na farko da cewa wannan abu tabbatacce ne, Allah shine mai raya matattu.
وأراد العلم الثاني بكيفيته ومشاهدته.
Ya nemi Ubangiji ya ciri matakin iliminsa daga martabar ilimi ta farko zuwa martaba ta biyu, inda ya gama sakankancewa cewa Allah yana rayawa ɗin yana kashewa, to kuma sai ya nemi a cire shi daga wannan martabar a kai shi zuwa martabar da bayan sakankancewarsa kuma ya gani shi ma ya zama ganau ba jiyau ba akan rayawar.
نعم. الوجه الثاني.
Fuska ta biyu.
أن إبراهيم عليه السلام إنما أراد اختبار منزلته عند ربه.
Cewa sai na Ibrahimu ya nemi ya gwada, wato ya gaya matsayinsa yake a wajen Allah. Wannan shagwaba da zai wa Allah, Allah zai amsa ta, zai masa, zai biya shagwabar tasa, a nuna masa yadda ake raya matattun.
نعم. وعلم إجابته دعوته بسؤال ذلك من ربه.
Kuma ya so ya ga irin matsayin irin amsuwar addu'arsa a wajen Allah tabaraka ta'ala ta kan wannan roƙo da yawa Allah tabaraka ta'ala.
ويكون قوله تعالى أولم تؤمن.
Sai ya zama abin da Allah yake nufi da cewa a shin baka ba da gaskiya ba, yana nufin baka ba da gaskiya da iko na abu sarayawa ba.
أي
Baka ba da gaskiya.
أي تصدق بمنزلتك مني وخلتك واصطفائك.
Baka gaskata irin zaɓin da ne maka ba da kasancewarka ba daɗi na da irin cikakkiyar darajar da kake da ita a wajena, cewa ka fi ƙarfin ka nema ya zama ban maka ba, har sai ka nema ɗin ka gani a aikace.
الوجه الثالث.
Fuska ta uku.
أنه سأل زيادة يقين.
Cewa shi sayin na Ibrahimu ya roƙi Ubangiji ya ƙara masa sakankancewa ne da kuma ƙarfin ɗuma'anina.
نعم. وقوة طمأنينة.
Da ƙarfin ɗumanina, wato sakina a zuciyarsa.
وإن لم يكن في الأول شك.
Ko da duk da yake kuwa dama tun a farkon farin babu wani abu na kokonto a cikin zuciyarsa game da ikon Allah akan haka.
إذ العلوم الضرورية والنظرية قد تتفاضل في قوتها.
Saboda hatta ilimai waɗanda suke an san su ta kan matakin larura da kuma waɗanda aka san su ta matakin tunani, to dukkaninsu nau'o'in nan guda biyu, da ilimai waɗanda suke wato na tunani da kuma ilimai waɗanda ba su da buƙatar a yi tunani a cikinsu, ilimai ne na larura, to suna fifitar juna a cikin matakansu da kuma zurfinsu da ƙarfinsu. Wato ilimai na larura kamar iliman riyadiyat. Ilimin riyadiyat, ilimin lissafi, ilimi ne laruri har abada, wato biyu ninkin ɗaya ce, kuma har abada ɗaya rabin biyu ce. Babu ta yadda za a yi a samu wani abu ya iya sawwarwa cewa ɗaya ta zama ba rabin biyu ba, ko biyu ta iya zama ba rabin ɗaya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa. Duk sanda aka kwashe biyu a cikin 10, takwas ne. Babu ta yadda za a yi zama ba haka ba. To ilimin da yake da irin wannan, wanda wato kaifi ɗaya ne shi, babu wani kwane-kwane a cikinsa, shi ake kira ilimi daruri. Da haka ilimin riyada, wato hisabi, ilimi ne daruri. To ilimin tunani kuma shine ilimin yanzu kamar ilimin mantiki.
Kaga duk ƙadayansa, masailunsa, mabahisinsa, al'amura ne waɗanda suna buƙatar tunani, tunanin ma ba ƙarami ba, sai an aiwatar da zuzzurfan tunani akan a tabbatar da abu. To kaga wannan ilimi ne nazari. To kaga kenan ilimi dukkaninsa, da wanda yake zaruri da wanda yake nazari, ana samun tafawuti a cikin matakin wato sakankancewar shi wannan ilimin. Ba nazari ba, hatta zaruriyin ana samun tafawuti a cikinsa. Shi ne yana bayani akan wannan ilimi na Sayyidina Ibrahim.
Na'am.
San cewa komai irin matakin ilimin da Allah ya kai shi a matsayinsa na annabi, a bisa daraja annabta da Allah ya bashi, ilimai ladunniyai da Allah ke kwarara annabawa, to in ya roƙi Allah, Allah ya nuna masa wani abu, to ba dan ya jahilci abin ba ne, amma duk irin ilimin da Allah ya kwarara masa a game da wannan abu, to Ubangiji zai iya ƙara masa wani ilimin burbushin abin da ya bashi.
Na'am, na'am, na'am.
Ba wai dan babu wannan ilimin, babu wannan yaƙinin a tare da shi ba, a'a, ƙari yake nema. Kuma ilimi a dukkan fuka-fukan nasa, da zaruri da nazari, abu ne mai karɓar tafawuti. Duk matsayin da ka kai a cikinsa, to akwai damar kuma a iya ka kuma iya samun ci gaba a ciki, ka daɗa gurgusawa. Wato tafaduli, fifitar juna, ana samun fifitar juna. Yanzu ilimin da kai shi a matakin nazari, shi za ka yi a matakin firamare. Wanda kai a matakin firamare shi ne za ka yi shi a matakin secondary. Wanda kai a secondary shi za ka yi a matakin kwaleji ko jami'a. To yanzu kuma ka ɗau lissafin nan, ɗaukar shi shi kaɗai, tun daga nazari ana lissafi.
Ana yi.
Ai lissafin ne ake.
Ana yi.
In ka je firamare ma lissafin za a sake yin sa.
Ƙwarai kuwa.
In ka je sakandare haka, in ka je jami'a haka. Shi ne dai lissafin ne, ba wani daban ba, Amma mataki-mataki ne ai.
da kwashe.
Lissafin da kai shi a firamare gaba dai yake da wanda kai a nazari. Wanda kai a sakandare gaba yake da wanda kai a firamare. Wanda kuma za ka yi a matakin jami'a gaba yake da wanda kai a matakin sakandare. To kaga ilimi ne wannan riyadi, amma gashi mutafawuti ne. To duk ilimai haka suke. Duk ilimi akwai tafawuti a cikinsa.
Ga wa qul rabbi zidni ilma. Wa qul rabbi zidni ilma.
Eh, wa qul rabbi zidni ilma.
Na'am.
Eh, ga kuma hadisi shahararre, inna nuran nubuwati fi izdiyadin.
Na'am. Wa dairanu shukuki ala daruriyati mumtani'un.
Da haka bijira ko tsoruwar nau'o'in kokwanto a bisa ilimai na zarura abu ne wanda yake mai hannuwa, ba abu ne wanda yake zai yiwu ba. Yanzu ba yanda za a yi wani ya iya kokwanto akan cewa 5 rabin 10 ce.
Gaskiya ne.
Ba ta yanda za a yi kokwanto ya shiga cikin wannan.
Na'am. Wa mujawwazin fin nazariyati.
Amma a cikin al'amura waɗanda suke na tunani, ilimai waɗanda suke na tunani, yin kokwanto abu ne wanda yake mai iya yiwuwa. Yanzu kasancewa abu baya yin kansa, duk wanda ya kasance sai akwai wanda ya kasantar da shi. Wannan abu ne yaƙini ne, ilimi ne na yaƙini, amma nazari ne. Sai ka tsaya ka yi tunani. In ka tsaya ka yi tunani kuma sai ka tabbatar ai kuwa hakan ne. Babu wani abu da zai kansa.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda ai babu ba za ta yi ba.
Eh, ba za ta yi akwai ba.
In ka ce abu zai kansa, to ka ce babu za ta yi.
Na'am. Fara da lintiqala min an-nazari aw al-khabari ila al-mushahadati.
Sai na Ibrahimu ya nemi Ubangiji ya cire shi a matakin iliminsa wanda a lokacin yana a matakin ilimi nazari, ilimi wanda sai an kafa hujjoji a kansa, an aiwatar da tunani, sannan za a iya tabbatar da shi. Ko kuma iliminsa yana a matakin labari magaskaci wanda ya riƙa daga Allah. To ya nemi a cicciɓa matakin ilimin nasa zuwa ilimin mushahada.
Na'am.
والترقي من علم اليقين إلى عين اليقين.
Bahaushe yana cewa gani Ya kori ji.
ya kori ji.
To iliminsa yana a matakin ji, ya ji daga Allah. To yake so kuma Allah ya ciri ilimin nasa ya koma matakin kuma gani. Bayan ya ji daga Allah ɗin, to kuma Allah ya nuna masa.
Na'am. والترقي من علم اليقين إلى عين اليقين.
Da kuma cicciɓa shi daga ilimi wanda yake a matakin sakankancewa, ilmul yaqini, a kai shi zuwa matakin ilimi wanda yake a martabar ainul yaqini.
Na'am.
Bayan zuciyarsa ta gama sakankancewa, babu wani kokonto ko wata tambaba ko misƙala zarratin a cikin zuciyarsa akan cewa Allah yana rayawa, to shine ya roƙi kuma a cicciɓa wannan ilimin nasa ya tashi daga matakin sakankancewa ya koma a matakin gani da ido. Amin.
فليس الخبر كالمعاينة.
Saboda gani ya kori ji.
نعم. ولهذا قال سهل بن عبد الله.
Da haka ne shugaban sufaye Shehu na Salu ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa.
سأل كشف غطاء العيان.
Shi sayyidina Ibrahimu ya roƙi Ubangiji ya yi masa rufin da ya sa ya lulluɓe ganinsa na ganin wannan aiki na Ubangiji tabaraka ta'ala na rayawa.
نعم. ليزداد بنور اليقين تمكنا في حاله.
Saboda ya samu daɗuwa a cikin hasken sakankancewarsa, wato ya daɗa tabbata a cikin halin iliminsa na yaƙininsa tsakaninsa da Allah.
نعم. الوجه الرابع.
Sannan kuma fuska ta huɗu da za mu iya fuskantar da wannan abu da Annabi Ibrahim ya roƙa wajen mahaliccinsa.
أنه لما احتج على المشركين بأن ربه يحيي ويميت.
Cewa shi yayin da ya kafa hujja a bisa mushrikai cewa ai shi mahaliccinsa shine mai rayawa mai kashewa.
نعم. طلب ذلك من ربه ليصح احتجاجه عيانا.
Sai ya nemi Allah ya raya ɗin akan idansa ya gani, saboda wato hujjatai da zai yi da abokan bugayyarsa ya zama yana yi ne ba daga iliminsa na yaƙini ba, a daga abin da shi gano ne a ciki, ba jiyau ba.
الوجه الخامس.
Fuska ta biyar da za mu iya fuskantar da wannan abu da Annabi Ibrahim ya roƙa daga Ubangiji.
قول بعضهم.
Faɗin shashin malamai.
هو سؤال عن طريق الأدب.
Cewa wannan abu da Annabi Ibrahim ya roƙa, wato ala haƙiƙa ba ma abin da yake roƙa kenan daga Allah ba, amma wato ya yi tambaya ce, wato amma a bisa salo na ladabi, ya bai doshe kai tsaye ga abin da yake so ya roƙi Allah ɗin ba. Shine sai ya jirwaye da abin da ya roƙa ɗin.
المراد أقدرني على إحياء الموتى.
Haƙiƙar abin da Annabi Ibrahim yake so, wato shi akan kansa Allah ya bashi ikon raya matattun, amma ba wai a nuna masa yadda ake raya matattu ba.
To na'am.
To amma saboda ladabi a tare da Allah, maimakon ya tafi kai tsaye ya ce Ubangiji ba ni ikon in raya matattu, sai ya ladabi ya ji nauyin ya roƙi Allah haka.
كيف
Sai ya ce Ubangiji nuna min yadda kake raya matattu. To shi kuma shine al'alimul khabiru, ya san me ran Annabi Ibrahim ta ƙunsa. Da haka da aka tashi ai ba nuna masa yadda ake raya matattun aka yi ba, tunda an san jirwaye yayi.
Na'am.
Sai aka tafi kai tsaye sai aka biya masa buƙatar da take ƙunshe a binne a cikin ran nasa.
Na'am.
Shi akan kansa sai aka bashi ikon ya raya matattun.
Na'am.
Amin.
وقوله ليطمئن قلبي عن هذه الأمنية.
Abin kuma da yake nufi da cewa saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa, ta ƙara samun sakina, wato ga wannan babban abin da nake buri wanda na nema wajen Ubangiji tabaraka ta'ala.
الوجه السادس.
Wato ya daɗa samun nutsuwa cewa yana da alfarma a wajen Allah wacce in ya roƙi hakan Allah zai yi masa. Haka duk a cikin wannan fuskoki Babu wani abu wanda ya shafi imaninsa da Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Bare ma har ai wani waswasin cewa akwai wani rauni a cikin imaninsa ko a martaban ma'arifarsa game da Ubangiji tabaraka ta'ala.
shakka Na'am. Alwajhu sadisu.
Fuska ta shida wacce za mu iya juyar da ko fuskantar da wannan abu da Annabi Ibrahim ya roƙa.
Annahu ara min nafsihi shakka wa ma shakka.
Cewa a zahiri Annabi Ibrahim ya bayyanar da lamarinsa ne kamar a surar mai kokwanto, a halin ku a haƙiƙa babu wani abu mai kama da kokwanto a tare da shi.
Na'am.
Amma ganganta nuna sigar kokwanton yayi. In ma mun ɗauka cewa ma wato akwai wani abu, wani bashi bashin kokwanto a wannan salon tambayar da ya Ubangiji ko roƙon da ya Ubangiji tabaraka ta'ala, to za mu iya ma bashi fuska wacce zai iya zama ɗin. Shi ne zama a'a, yana sane ya haka, ba dai na da kokwanton ba, amma ya suranta wato tambayar tasa, ya suranta ta ta surantu a surar da za ta iya nuna kamar akwai wani abu na kokwanto ɗin.
Wa ma shakka.
A halin shi bai taɓa kokwanton ba.
Na'am. Lakin liyujawiba fa yazdada qurbuhu.
Amma ya yi haka ne saboda kullum abin da yake so ya zama Allah ya waiwaye shi. Ubangiji ya amsa masa, ya zama wannan amsuwar ta Allah gare shi ya zama sababin ƙarin kusancinsa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Amin.
Wa qawlu nabiyina sallallahu alaihi wa sallama.
To kuma a nan akwai faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to za a koma a bayar da amsa akan abin da shugaban ya faɗa.
Na'am.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama a fagen kare sayyidina Ibrahimu da ba da garkuwa gare shi
nahnu Na'am.
da ƙoƙarin yi mana rigakafin karmi wani wasuwasi na cewa wannan abu da Annabi Ibrahimu ya roƙi Allah akwai wani bashi-bashin kokwanto ko tambaba a ciki. A wannan fagen sayyidina Rasulullahi har yake cewa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahima. Shugaba ke cewa ai da zai yi a takadiri ya zama Annabi Ibrahim ya yi kokwanto, to da mu mun fi cancantar mu yi kokwanton. Da zai yi a takadiri Annabi Ibrahim ya kokwanto a cikin sanin ikon Allah, cikar ƙudurar Allah akan rayawa da kashewa, sai na Rasulullah ya ce da mu muka fi cancanta mu yi kokwanton. To me shugaba yake nufi shi kuma da wannan? An fita daga bayar da amsa akan magana Annabi Ibrahimu, to kuma an komo salon da shi kansa shugabanmu ya amfani da shi wajen wato wanke Annabi Ibrahimu da kare Annabi Ibrahimu, to shi kansa kuma ya haifar da wani abu baya ta haihu. Saboda in ba a tsaya an yi amin, in ba a tsaya an yi da gaske ba, zai zama to an wanke Annabi Ibrahimu, to kuma an yaba akan shugaba sallallahu alaihi wa sallam. To me gari kuma yawa yake.
Lalle lalle.
To dan karkai wannan waswasin shine za a baka magani a shi ma wannan din.
Wane mutum?
Amin amin.
Nahnu ahaqu bi shakki min Ibrahima.
Eh. Shugaba yake cewa ai mu ne muka fi Annabi Ibrahimu cancantar yin kokwanto. Da zai yiwu a takadiri a ce Annabi Ibrahimu yana da wani sofanin kokwanto a cikin ƙudurar Allah akan rayawa da matarwa, ce to da ni na fi cancantar an yi wannan kokwanton.
Na'am. Nafiyun li an yakuna Ibrahimu shakka.
Wannan ba raɓa wa kansa yake cewa shi ɗin zai iya kokwanto ba, ai saboda kowa ya gama gamsuwa babu mai wani ɗar akan cewa shugaba bai taɓa kokwanton ba, ba kuma zai yiwu ma'aikin Allah bisa kowane hali ya yi kokwanton ba. To shine ma'aikin Allah ya fito da abin ta wannan sigar cewa inda zai yi kokwanto ya yiwu a haƙƙin Annabi Ibrahim, to da shi ma ya yiwu a haƙƙinsa.
Na'am. Wa
Don mu san ba ta halin, ba ta fuskar da Kokwanton zai iya samun kafa zuwa ga Annabi Ibrahim.
Na'am. Wa ib'adun lil khawatir ad-da'ifati.
Da kuma saboda nesatawa ga zantukan zuci na mutane waɗanda suke masu raunin zuciya, masu raunin tunani.
Na'am. An tazunna haza bi Ibrahima.
Si wannan mummunan zato game da Annabi Ibrahimu cewa wannan abu da ya roƙa daga Ubangiji har Allah yake ce masa awalam tumin, wato ashe Annabi Ibrahimu akwai wani sofanin kokonto a tare da shi kenan.
Na'am. Ai nahnu muqinuna bil ba'si wa ihya'i llahi al mauta.
Wato shugaba yana cewa da mu ne mu, wato shi shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, me sakankancewa ne da rayawar Ubangiji, tashinsa bayi bayan ya kashe su saboda tashin alkiyama da kuma sakamako a ranar lahira.
Walau shakka Ibrahim lakunna aula bi shakki minhu.
Da zai yiwu a takadiri a ce Annabi Ibrahimu zai yi kokonto a cikin haka, to da mun fi cancantar mi wannan kokonto.
Na'am. Imma ala dariqi la'adabi.
Ko dai ya zama a bisa fuskar wato ladabi da rusunawa ga Annabi Ibrahimu a matsayinsa na kakansa.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Aw an yurida ummatahu allazina yajuzu alaihim ash-shakku.
Ko da yake cewa nahanu aula bishakki min Ibrahima, ya zama ba shi akan kansa shugaban yake nufi ba, wato nahanin nan wato yana nufin nahanu wato ummatu Muhammadin.
Na'am.
Ko ummata Muhammadin. Nahanu ummata Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama abin da shugaban yake nufi kenan, wato da ya ce mu yana nufin al'umma ta sa.
Aw ala tariqi tawadu'i wal ishfaqi.
Ko a bisa fuskar ya zama shugaba ya faɗi haka ne a bisa fuskar tawadu'u da kuma tsananin tsoron Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Wa in humilat qissatu Ibrahim
Da kuma tausayawa ga Annabi Ibrahimu.
Na'am. Wa in humilat qissatu Ibrahim ala ikhtibari halihi.
Idan aka ɗau wannan labari na abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahimu da mahaliccinsa cewa abu ne da ya faru ta fuskar wato ya gwada yaya matsayinsa yake a wajen Allah tabaraka ta'ala.
Aw ziyadati yaqinihi.
Ko kuma muka ɗauke shi cewa a fuskar roƙon Allah ya ƙara masa sakankancewa ne burbushin wacce Allah ya bashi.
Na'am. Fa in qulta fa ma ma'ana qawlihi fa in kunta fi shakki mimma anzalna alayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik.
To labarin ake bayarwa ba mubtada ba ne.
To na'am.
Ka karanto min shi da sigar kamar mubtada ne.
Na'am.
Labarin abin da ya gabata ne.
Na'am.
To an gama da wannan, za a shiga wata sabuwar kuma. To idan ka ce to meye ma'anar faɗinsa da yake cewa
Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka.
To kafin mu shiga wancan ɗin, wannan salon da shugaba ya amfani da shi shine malaman balaga suke kiransa jarru thaqili.
Na'am.
Jarru thaqili. Misalinsa Alƙur'ani, faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati. Wannan abu ba zai faru ba sai ranar da jaki ya kutsa kai ta kafar allura ya wuce. Idan wannan abu zai yi to raƙumi ma ba jaki ba, uban raƙumin, uban jakin kai. Sai ranar da raƙumi ya iya sa kai ta cikin kafar allura da duk wannan ɗibgegen jikin nasa ya iya wucewa ta kafar allura. Eh, to in ya wuce aka samu wannan ranar, to shi ma abin da ake korewar to zai yiwu kenan. To shine a irin wannan salon ne Sayyidina Rasulullahi a salon hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati shine yake cewa nahnu aula bi shakki min Ibrahima.
Na'am.
Ai bayan baya ta yanda za a yi shugaba ya kokonto.
Gaskiya ne.
Shine mafi sakankancewar bayin Allah a cikin ma'arifar Allah, a cikin imani da Allah.
To tunda shine ƙololuwa a cikin haka, to dan ya ba wa Annabi Ibrahimu kariya sai ya ɗauka ya ɗora kansa, ya ce da zai yi wa Annabi Ibrahim ya haka, ce da ni ma na yi a shi.
Gaskiya ne.
Saboda ai babu mai tambaba akan cewa bai yi ba, ba kuma zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Na'am.
Amin, amin.
فما معنى قوله فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك؟
Za mu shiga wata sabuwar shubhar.
Na'am.
In ka ce to me ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a haƙƙin shugaban namu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, inda Allah yake cewa da shi,
Sallallahu alaihi wasallam. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك.
Ya shugaba sallallahu ta'ala alaika wa alihi wa sallama, idan fa hidabar ta zama da shi ake kenan.
Na'am.
In ya zama da shi ɗin ake. In ka kasance cikin kokonto daga abin da muka saukar zuwa gare ka,
Na'am. فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
To tambayi ahlul kitabi, mazuwa littafi, masu karanta waɗannan littattafai na Attaura ko Injila a gabaninka.
الآيتين.
Karanta waɗannan ayoyi guda biyu.
فاحذر ثبت الله قلبك.
To ahir ɗinka, Allah tabbatar da kai akan abin da yake na daidai.
Na'am.
Tabbatar da zuciyarka akan abin da yake na daidai.
Amin. أن يخطر ببالك ما ذكره فيه بعض المفسرين.
Ka guji abin da shashin malaman tafsiri suka yi tuntuɓan alƙalami suka ambata a ba'alin tafsiransu. To a hirɗinka wannan ka sassaɓa ta su ta ɗarsu a cikin zuciyarka.
نعم. عن ابن عباس أو غيره من إثبات شك للنبي صلى الله عليه وسلم فيما أوحي إليه.
Wanda ake da'awar wai arwaito daga tarjumanar Ƙur'ani sai na Ibnu Abbasin ko arwaito ga waninsa na sahabbai, wanda yake fa'idantar da cewa wai shugaba ɗin sallallahu alaihi wa sallama a daidai lokacin da Allah yake masa wannan ƙwanƙwasar wai ya yi kokwantan ne. To ahir ka saurari wannan shirbici.
وأنه من البشر.
Kuma wai suka ga sauƙin haka da cewa ai shi shugaban sallallahu alaihi sallama ai ɗan adam ne. Ɗan adam ko ai zai iya yin kokwanto.
نعم. فمثل هذا لا يجوز عليه جملة.
To irin wannan ɗarsuwar kokwanto a tare da shugaba sallallahu alaihi sallama ba zai taɓa yiwa ba a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ta kowane hali, ta kowace fuska.
نعم. بل قد قال ابن عباس لم يشك النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسأل.
Abin da inganta daga shi sayyidina Ibnu Abbasin shine cewa Ibnu Abbasin ya ce shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama bai taɓa kokwanto ba, ba kuma zai yi ba, don haka ba wanda ya tambaya. Ya tambayi wa?
Na'am.
Shi da shi ne abin tambayan.
Na'am.
Reshe ya juye da mujiya kuma.
Wane mutum? ونحوه عن ابن جبير والحسن.
Irin wannan ya zo ga Ibnu Jubairin da kuma Alhassan al-Basri.
وحكى قتادة
Mallan Qatadatu ya hakaito
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi sallama yayin da wannan aya ta sauka sai ya faɗa:
ما أشك ولا أسأل.
Ubangiji, ba na kokwanto ko misƙala zarratin, da haka ba wanda zan tambaya. Ai abin da ka sanar da ni shine gaba da abin da duk ka sanar da wani mahaluki daga cikin bayinka.
Wane mutum? وعامة المفسرين على هذا.
Baki ɗayan malaman tafsiri sun tabbata a bisa kan haka, cewa sayyidina Rasulullahi bai taɓa kokwanto ba, kuma zai yi a haƙƙin ma'aikin Allah ya yi kokwanton ba. Naka wannan zancen ma ya tambayi ahlul kitabi bai taso ba, bai tambaya ba.
نعم. واختلفوا في معنى الآية.
Amma sun yi saɓani a cikin ma'anar ayar.
فقيل المراد
A bisa mabda'i dai sun tabbatar da wannan asalin. Ma'aikin Allah bai kokwanto ba, bai tambaba ba, ba kuma zai yiwu sayyidina Rasulullahi ya wani abu mai kama da kokwanto ba. To gaba ɗayan sun ijma'i akan haka.
Ba su yi saɓani akan wannan ba. To amma kuma me Allah yake nufi da wannan aya?
نعم، فقيل المراد قل يا محمد للشاك إن كنت
Allah yake cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka. To wasu suka ce abin da Allah yake nufi wato
قل يا محمد للشاك إن كنت في شك.
wannan Khitaba asalinta ba ga shugaba take ba, wato ya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ga yawa duk wani mai kokonto ko mai tambaba, in kunta fi shakkin, in ka kasance cikin kokonto,
الآية
mimma anzalna ilaika, daga abin da muka saukar zuwa gare ka ta hannun shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to kai mai kokonto tambayi Ahlul kitabi ka ci idan ba haka abin yake a cikin Attaura da Injila ba.
فاسأل نعم.
Amin.
قال وفي سورة نفسها ما دل على هذا التاويل.
Waɗannan malamai suka ce kuma a cikin surar ma kanta akwai ayar da ta zo wacce take nuna ingancin wannan tawili, fuskantarwa da aka yi wannan aya.
نعم، قوله قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني الآية.
Wanda shine faɗin Allah tabaraka ta'ala a cikin ainihin wannan sura. A wata aya kuma sai Allah yake cewa kul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, har zuwa ƙarshen wannan aya. To ashe fassarar wato in kunta fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, fassarar ta shine kul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini. Ba da shi ake ba, cewa ake gaya su masu kokwantan, in har suna kokwantan, to a cikin littafai ma magabata abin da aka saukar masa nan haka yake, da haka su tambayi masu karanta littafai magabata su in za su samu akasin abin da aka saukar da ma'aikin Allah.
نعم، وقيل المراد بالخطاب بالعرب وغير النبي صلى الله عليه وسلم.
Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a wannan khitaba da Allah yake fuskantarwa a ga kamar da shugaba yake, to ba da shi yake. Fa in kunta fi shakkin, wato da Larabawa Allah yake. Fa in kunta fi shakkin ayyuhal arabiyyu, ya kai wannan balarabe da aka saukar da Alkur'ani zuwa gare ka ta hannun shugaba sallallahu alaihi sallama, in ka kasance cikin kokonto daga abin da muka saukar zuwa gare ka, to ka tambayi Ahlul kitabi ka ji, za ka samu gaskiyar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam a cikin littattafan nasu.
نعم.
Amin.
كما قال تعالى.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
لئن أشركت ليهبطن عملك.
Tabbas in ka kuskura kai shirka da Allah a cikin ibadarka ko a cikin aikinka, to wallahi aikinka gaba ɗaya ya lalace, ya gama.
نعم، الخطاب له والمراد غيره.
A zahirin sai ka ga kamar ga manzon Allah ake fuskantar da wannan khitaba, amma in ka tsaya kai tunani za ka ga ba ta yadda za a yi wannan khitaba ta inganta a haƙƙin sayyidina Rasulullahi Saboda zancen shirka ake, me ya gamin sayyidina Rasulullahi da shirka?
صلى الله عليه وسلم.
Ta yaya Allah zai iya fuskantar da khitaba wacce ta ƙunshi zancen shirka ga sayyidina Rasulullahi har Allah ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka, ya zama shugaban yake nufi?
ومثله.
Wato a nan ba shugaba ake nufi ba, kai mai sauraro. La in asharakta, kai mai sauraron wannan Alƙur'ani wanda ma'aikin Allah yake karantowa, la in asharakta la yahbatanna amaluka, muddin kai shirka da Allah a cikin aiki, to aikinka gaba ɗaya lalace.
ومثله.
Har wa yau irin wannan hidaba a zahiri wacce sai a rudu a ga kamar da ma'aikin Allah ake, a halin ba da shi ake ba.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء.
Cewa da Allah yake yi, kar ka zamo cikin tambaba da kokonto daga abin da shirbicin da waɗannan mushrikai suke bautawa.
ونظيره كثير.
Wannan ƙoƙarin wato korewa gabaran tambaba ko kokonto game da wato shirbicin bautar gumaka, ai kaga ba zai yi hankali ya karɓi cewa da manzan Allah ake ba.
Saboda ba zai wannan kiɗa a fuskantar da ita ga ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina shi ina zancen shirka, ina shi ina zancen bautar gunki.
Na'am. Wa
Da haka ana magana ne wato da mai sauraron Alƙur'ani.
Na'am.
Fala taku fi miryatin ayyuhas sami'u.
Na'am.
Ya kai mai sauraron Alƙur'ani, kar ka zamo cikin tambaba mimma ya abudu ha'ula'i, daga wannan shirbici da waɗannan mushrikai suke bautawa, wanda su ne gumaka.
Na'am. Wa nadhiruhu kathirun.
Kar ka zamo cikin tambaba a cikin cewa a cikin bata suke tsindim.
Wa naziruhu kasirun.
Irin wannan salon da Allah ya yi amfani da shi, wanda a haƙiƙa ba da manzan Allah yake magana ba, amma a zahiri in ba a kaifafa duba ba sai a ga kamar da manzan Allah ɗin ake, yana da dama a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Qala Bakr ibn al-Ala'i.
Shehu Bakr ibn al-Ala'i, wato Alqadi ibn al-Arabi.
Na'am.
Al-Maliki.
Na'am.
Ya ce,
Ala tarahu yaqulu.
Ba ka ganin Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa a wata ayar?
Wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati llahi al-ayata.
Kar ka kuskura ka zamo daga waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah tabaraka ta'ala. To ai kaga in za a samu rashin ilimi, jahilci da wata su shiga, in mutum ya karanto wannan ayar sai ya ɗauka da shugaban ake. Ta yaya ko zai zama da shugaba ake? Allah ya ce da shi wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayatin lahi.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallam kana al-mukazzabu fima yad'u ilayhi.
A halin ku shi shugaban sallallahu alaihi wasallama ai shi suke ƙaryatawar. To yaya za a fuskance shi a ce kar ka ƙaryata, kar ka zama cikin masu ƙaryatawa ya Rasulullahi, bayan shi ɗin shi ne abin ƙaryatawa, shi suke ƙaryatawa? Da kaga kenan wato da mutanen da ake karanto Alƙur'anin da su ake. Wala takunanna min alladhina kadzabu bi ayati llah, ya kai mai sauraron Alƙur'ani, kar ka zamo daga waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah.
Fa kaifa yakunu mimman kazzaba bihi?
Eh, ta yaya shi da shi ne suka ƙaryata da shi ɗin, suka ƙaryata zancen Allah wanda ya zo da shi ɗin, kuma ta yaya shi da kansa kuma ya zamo a cikin jimlar masu ƙaryatawar?
Fa hadha kulluhu yadullu ala anna al-murad bil khitab ghayruhu.
To dukkan wannan yana nuni zuwa cewa abin wanda Allah yake nufi da wannan khitaba ba sayyidina Rasulullahi ba ne, wani ma'aikin Allah ne. Amin.
Wa mislu hadhihi al-ayati qawluhu.
Kuma har wayo faɗin Allah tabaraka ta'ala kamar ita wannan aya ce da ta gabata. To nan da Allah yake cewa
Ar-Rahman fas'al bihi khabira.
Eh, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira.
Na'am.
Ubangiji Ar-Rahmanu, ka tambayi gwanin sanansa.
Wane mutum?
To kaga in za mu yi ta tafiya akan cewa duk hidawa duk hidawa sayyidina Rasulullah ake nufi, anan sai kai wahamin cewa kamar shugaban ake nufi.
Wane mutum?
Amma ta yaya zai zama Ubangiji ya fuskantar da wannan hidaba ga manzo Allah ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi khabiran, ya zama shi shugaban ake cewa ya tambayi gwanin sanin Allah?
Wane mutum?
Waye gwanin sanin Allah da shugaba zai tambaya? Ai shi shugaban kansa shine gwani na gwanaye a sanin Allah din, shine wanda za a tambaya a san Allah din. Amma babu wani mahaluki daga farkon ƙauna har ƙarshen kaunu ai wanda sayyidina Rasulullahi zai iya tambayarsa game da Allah.
Al-ma'muru huna ghayru an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyas'ala an-nabiyya.
Wanda Allah yake umarni a nan cewa ya tambayi gwanin saninsa a wannan aya, shi wani manzan Allah ake nufi, kuma shi wanda ake umarnin a tambaya ɗin shi ne shugaban.
Shine khabirin.
Eh, shi ne khabiru ɗin, sallallahu ta'ala alaihi wa
Wan nabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-khabirul mas'ulu.
Shi shugaban shi ne gwanin sanin Allah ɗin wanda Allah yake cewa a tambaye shi, wanda duk yake so ya sha bayanin Allah, ya sha labarin Allah, to ya tambayi gwanin saninsa.
Na'am.
Wanda shine shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Lal mustakhbiru sa'ilu.
Ba shine mai tambayan ba, ba shine mai neman ƙaruwa akan sanin Allah ba.
وقال إن هذا الشك الذي أمر به غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Shehu Alƙadi Bakru ibn al-Ala'i ibn al-Arabi.
وقال إن هذا الشك الذي أمر به غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wannan kokwanto da Allah ya ambata a waɗannan ayoyi kuma haike umartar wanda yake umarta da cewa ya tambayi masu karatun
بسؤال الذين يقرؤون الكتاب.
Ya tambayi Ahlul kitabi masu karanta littattafan da aka saukar gabanin Alƙur'ani. To wani shugaba sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah yake ba wannan umarni.
نعم، إنما هو فيما قصه الله من أخبار الأمم.
Kuma har wa yau abin da Allah yake cewa hatta wani manzon Allah ɗin ba a komai Allah yake nufin cewa a tambayi Ahlul kitabi ba. In za a tambayi Ahlul kitabi a cikin komai, ai halaka za a yi. Da haka wannan itlaqin da zahirin aya yake nuna a cikin a tambayi su Ahlul kitabi muƙayyadi ne daruratan, bayan da za a yi itlaqin ya inganta. Ba zai iya zama Allah yana nufin a tambaye su a aƙida ba. Ba zai iya zama Allah yana nufin a tambaye su a shari'a ba. A inda Allah yake cewa a tambaye su, wato a labarin annabawa, shi ma a ba'alin labaran.
لا فيما
Ta labaran annabawan, ba dukkan labaran annabawa da Allah ya bayar a cikin Attaura ko Injila suka bar labarin ya tsira yadda Allah ya saukar da shi ba.
Na'am.
Hatta labaran annabawan hannunsu ta miƙa zuwa gare shi ta jijjirkita da dama daga ciki. In ka bi ta irin abin da ya zo a cikin Attaura ko Injila, annabawan Allah da dama ba wai za ka mayar da su a layin gama garin mutane ba, za ma ka mayar da su a layin kangararru ne masu saɓan Allah.
To.
In ka biyo Ahlul kitabi da abin da suka cunkusa a cikin littattafan, da haka da Allah yake cewa a tambaye su, ai kaga ba zai yi abu sa idlaki ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ka tambayi, Allah ya ce a tambayi Kirista game da tauhidi? Eh?
Trinity.
Ubangiji ya ce a tambayi Yahudu a game da aƙida, wanda yake da aƙidar Allah mutum ne, wanda wasu suka je suka guntso mana, suka zo suka shigo mana da shi cikin musulunci.
To fa.
Yanzu mai aƙidar cewa shi ubangijin da yake bautawa mutum ne, Yahuda aƙidar su Allah mutum ne.
Wal iyazu billahi.
Tunda a irin tatsuniyoyin da suke hakaitarwa, ina ba ku misali sau da dama, akwai tatsuniyoyi ƙazamai daga abin da suke hakaitarwa, har akwai wai sanda aka taɓa kokawa tsakanin Annabi Yaƙubu da Allah ɗin.
Wal iyazu billahi. To ai galaba.
Ai kare baya ci ba.
Subhanallah.
Ƙazantar ai ta yi muni.
Subhanahu wa ta'ala amma yasifun.
Wa ma qadarullah haqqa qadri. Amin.
Wai.
Abin ba zai faɗu ba.
Wane mutum?
Wal iyazu billahi.
Wane mutum?
Amin, amin, amin.
La fi ma da
To waɗannan Allah zai ce mu tambaye su game da aƙida, zai ce mu tambaye su game da imani? Da aka kaga hatta shi kansa abin da aka ce a tambaya ɗin, wato ba bisa idlaki ba ne. Da haka ita kanta fiɗabar ba a bisa yanda za ka yi wahamin cewa ga da wanda ake ba ne, a ba da shi ake ba sallallahu alaihi wasallam. Da kai ake a matsayinka ne mai karatun Alƙur'ani ko mai sauraron Alƙur'ani. Da shi ake a matsayinsa na wanda aka saukar da Alƙur'ani, Sayyidina Rasulullah ya karanto ya jiyar da shi Alƙur'ani, amma ba shi wanda aka saukar da Alƙur'anin ba.
Na'am. La fi ma da'a ilaihi min at-tauhid wash-shari'ati.
Ubangiji baya nufin cewa mu tambayi Ahlul kitabi a cikin abin da Sayyidina Rasulullah ya kira mu na da ɗayanta Allah da kuma shari'ar da Allah ya saukar wa Sayyidina Rasulullah.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Wa mislu hadha qawluhu ta'ala.
Irin wannan ne faɗin Ubangiji maɗaukaki.
Was'al man arsalna min qablika min rusulina.
Ka tambayi Wanda muka aiko gabaninka daga manzanninmu.
الآية.
Har zuwa ƙarshen wannan aya.
المراد به المشركون.
Shin mun taɓa yin izini ga wani daga cikin manzanninmu, mun taɓa yin sassauci ko rangwame a bisa bautar waninmu? A bisa bautar wani da za a kira shi Allah ba Allah ba?
والمراد به المشركون.
To kaga wannan kiɗabar ita ma in ka taho sai san tsiya kwashe ka, sai ka ɗauka da manzan Allah aiki. Amma a haƙiƙa wannan kiɗaba waɗanda Allah yake nufi da ita mushrikan zamanin ma'aikin Allah.
Na'am.
In ka ga dama ka ce na kowane zamani.
Na'am.
Da mushrikai Allah yake.
Na'am.
Tun daga na zamanin shugaban har zuwa na wannan zamanin namu.
Na'am.
Da su ake.
Na'am. Wal khitabu muwaja.
Wato Was'al man arsalna min qablika min rusulina ayyuhal mushriku.
Na'am. Kawai.
Ya kai mushriki, tambayi waɗanda muka aiko a gabanin annabin da muka aiko maka, wanda shine sayyidina Rasulullahi. Kaji sayyidina Rasulullahi shi kaɗai ne ya zo da tauhidi? An taɓa samun wani manzo a gabanin sayyidina Rasulullahi wanda shi ma ba da tauhidin ya zo wa mutanensa ba? Shine abin da Allah yake cewa.
Na'am. Wal khitabu muwajahatan lin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Amma an ka kalle shi sai ka kama fuskantar da shi ake shi khitabin ga sayyidina Rasulullahi.
Qalahu al-Utbi.
Mallam Utbi ne ya faɗa.
Wa qila ma'anahu salna amman arsalna min qablika.
An ce kuma ma'anarsa wato ya Rasulullahi ka tambaye mu game da wanda muka aiko, annaba ko manzannin da muka aiko a gabaninka.
Fahuzifa al-khafid wa tamma al-kalamu.
Wato maimakon a ce sal am manir salna qablaka, sai aka ce sal manar salna qablaka. Amma wato asalin maganar was'al amman arsalna ne min qablika. Da haka sai aka yi naz'il khafidi, sai aka shafe amilin jarra, sai aka ce was'al manar salna. Amma haƙiƙar zancen was'al amman arsalna Allah yake nufi. Ka tambaye mu ya Rasulullahi game da cikakken labari da bayanan manzannin da suka gabace ka, waɗanda muka aiko su gabaninka.
Wa tamma al-kalamu summa
Ka ji wannan abin da muka saukar maka na tauhidi da aƙida, kai kaɗai muka saukarwa ko dukkaninsu su ma haka muka saukar musu?
Wa tamma al-kalamu summa ibtada aja'alna min duni ar-rahmani ila akhir al-ayati.
To nan ma yana cewa shi wannan ɗin ma da nake faɗa ma ba ma haɗe yake ma da wannan ɗin ba. Za ka ce wasu al'ammanar salna, an gama maganar a iyanan. Ka tambaye mu in kana son ƙarin bayani ko ƙarin labarai game da manzannin da muka aiko a gabanin ka ya Rasulullahi, to ka tambaye mu, mu ne masu yi maka bayaninsu.
Na'am.
To an gama wannan magana.
To na'am.
Sannan kuma sai aka kuma fari sabuwar magana kuma. Tambaya, to ina zancen matsala ya tambayi labarin annabawa magabata
a wurin Allah?
Ina matsala a ciki? Bai ma tambayar ba, an labarta masa. To kuma aka ma daɗa ma ƙarfafa masa goya, in ma yana son ma ƙarin labaran to ya iya tambaya, a sake ƙaro masa labaran nasu.
Ana jin yadda matsalar take da zai tambayi wani ne aiko?
Tambayar wani yana daga ciki, amma ba a nan matsalar tafi ba. Matsala ce babba, amma ba a nan matsalar tafi ba. Shi abin da za a yi tambayan a kansa.
To na'am, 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 na'am.
Har sai ya yi tambaya a kan wannan?
To na'am, na'am.
A babin aƙida? Har sai ya yi tambaya? To ai anan shine nake gaya muku, ni na haɗo muku na nuna ana nufin ya tambayi Ubangiji ɗin game da aƙidar, amma anan ta haƙiƙin da alƙali wanda shine daidai ta ba haka ake nufi ba.
Was'al amman arsalna, an gama da maganar fa a nan.
To na'am.
Magana ta gama cika. Game da me zai tambayi Allah? Game da labaran su annabawan da suka gabata.
To na'am, na'am.
Kwadaitar da shi ake in yana son ƙarin bayani, ƙarin dalla-dalla, ƙarin filla-filla na labaran annabawa magabata da labarin ko labaran wasu annabawa ma waɗanda ba a ma ba shi su ba. To duk in yana so a ƙare shi da su, to ya tambaya ɗin.
To Allah gafarta malam.
Ake zaburar da shi.
To na'am, Allah gafarta malam.
Wannan shine abin da almas'ulu anhu ɗin.
To na'am.
Na'am. Shine ke cewa an gama, sannan kuma sai aka faru kuma cewa
Aja'alna min dunir rahmani.
Wannan isti'nafi ne, sabuwar magana ce, an gama da waccan zancen tambaya. Ba wannan shine abin da za a yi tambayar a kansa ba, wannan sabuwar magana ce. Wannan istifhami ne inkari Allah yake yi, tabaraka ta'ala.
Aja'alna min dunir rahmani ila akhiril ayati an dariqil inkari.
Na'am.
Ay ma ja'alna, hakahu Makkiyun.
Sai Ubangiji ya fari sabon zance, yana cewa, Ubangiji yana cewa ba mu taɓa
Na'am.
A ja'alna?
Aja'alna min dunir rahmani.
Ba mu taɓa sanya wasu iyayen giji da muka yi izinin a bauta musu ba, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. Wannan wata haƙiƙa ce kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya ambace ta, ya faɗe ta.
Na'am, min dunir rahmani. Na'am. Ila akhiril ayati.
Ba wani abin bautawa da Allah ya taɓa izini da shi a wata rana, ba kuma zai izini ba a nan gaba, a bauta masa ba Allah ba.
Ala dariqil inkari.
Zaka la ilaha illallah ita ce kalimatullahi tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. La ilaha illallah ce Muhammadun Rasulullahi. Amin. Amin.
Ay ma ja'alna.
Wato ba mu sanya wani abin bauta da muka yi izini da ai bauta gare shi ba da ɗai.
Na'am. Hakahu Makkiyun.
Ba Allah ba Tabaraka ta'ala. Mal Abu Muhammadin Makki shine hakaito wannan.
وقيل أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسأل الأنبياء ليلة الإسراء عن ذلك.
An ce ana nufin wai an umarci shugaba sallallahu alaihi sallama ko an nemi shugaba sallallahu alaihi sallama ya tambayi annabawa a daren Isra'i da Miraji, a lokacin da ya haɗu da annabawan ya tambaye su
عن ذلك.
Game da wancananka.
فكان أشد يقينا من أن يحتاج إلى السؤال.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya zamo mafi tsananin sakankancewa daga har ya buƙaci zuwa sai ya tambayi wani. To su da zai tambayar, ai sai dai su su tambaye shi. A babin sanin Allah da babin imani da Allah, ai na gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Na'am.
Ai tazarar da take tsakanin Sayyidina Rasulullahi da sauran annaba ai ba za ta misaltu ba, ya musu fintinkau.
Na'am.
Ya za a yi tambaye su?
فروي أنه لا أسأل قد اكتفيت.
Yanzu a takadiri, a misali da za ku gane ta cewa haka ba za ta yi ba, ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Yanzu kamar yaro da yake a nazare, a ce profesa da yake koyarwa a jami'a, a ce ya zo ya tambaya a wajen ɗalibin nazare, ɗalibi da yake karatu a nazare, ya zo ya tambaya a wajensa. Ai ba ma zancen wuya ake ba, zai ma yiwu ma abu ne wannan mai yiwuwa profesa ya je ya tambaya wajen ɗan nazari? Kagan zai tambaya, ya tambaye shi me? Wanda ba wai ya tambaya ba, profesa ya tambaya ga ɗan nazari ba, a matakin tazara da tsiran iliminsu ya ma koyar da ɗan nazari ma ƙalubale ne ma, ba wai ya ma tambaye shi ba, ya koyar da shi ma yanda ma zai ƙari ɗan nazarin ma Aiki ne.
Aiki ne.
Saboda tazarar da take tsakaninsu. To yaya kuma in ma tambaya zai kuma? To ta yaya shugaba zai tambayi wani mahaluki game da Allah ko game da aƙida?
Na'am.
Shugaban masana.
Na'am.
Amin.
Qala la as'al qad iktafaitu.
Shugaba ya ce a ba da buƙata, na wadatu, ba wanda zan tambaya.
Qala ibn Zaid.
Mallam Ibnu Zaidin ne ya faɗa.
Wa qila sal umama man arsalna hal ja'uhum bi ghairi tauhidi.
Wasu kuma ka ce wai abin da Allah yake nufi wai tambayi al'ummatan waɗanda muka aiko gabaninka. Sun taɓa zuwan musu da wani abu ba tauhidi ba?
Na'am. Wa huwa ma'ana
Shi ma dai wannan duk yayi nisa.
Na'am, algatu malam.
Ta yaya za a tambaye su kuma game da tauhidi? Yanzu fa aka gaya mana aka ce ba zai yi a tambaye su ya zama abin da Allah yake nufi a tambaye su ya zama ababin tauhidi yake nufi ba. To kuma an sake koma kuma an gina an rusa kenan.
Wa huwa ma'ana qawli Mujahidin was-Suddi wad-Dhahhak aw wa Qatadata.
Wannan shine ma'anar faɗin Mallam Mujahidu da Mallam Suddi da Zahaku da Qatadatu.
Wal murad bi hadha wallazi qablahu ilamu sallallahu alaihi wasallam bima bu'isat bihi ar-rusulu.
Abin nufi da wannan da kuma abin da yake gabaninsa shine sanar da shugaba sallallahu alaihi sallama da abin da Allah ya aiko da manzanni gabaninsa.
Wa annahu ta'ala lam yazan fi ibadati ghairihi li ahadin.
Kuma Allah yana sanar da shi ne cewa Allah bai taɓa izini ga wani manzo ko wani annabi ba a cikin bautar wani.
Raddan ala mushriki al-arabi.
Saboda mai da martani a bisa mushrikan Larabawa masu bautar gumaka.
wa ghairihim Wa ghairihim.
Da waninsu.
Fi qawlihim innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfi.
Wanda suke da'awar cewa wai ai su suna bauta gumakan ne wai don su ƙara kusanta su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Wa kadhalika qawluhu ta'ala.
To yanzu fa waɗannan ‘yan bid'ar fa in suka zo wannan aya fa akan fa mumine suke sakin ta fa. Ma na abuduhum illa liqarribuna Ila Allah zulfa.
illa ila Allahi zulfi.
Aya Allah bai taɓa saukar da ita ba sai akan mushrikai masu bautar gumaka, amma su yanzu da sun zo nan za su yuharrifuna kalima an mawadi'ihi, za su birkice zancen Allah daga inda Allah ya saukar.
amma wadi'i
Yanzu yanzu sai su ɗau aya sai su ɗora ta su ce wannan da 'yan ɗariƙa ake.
Subhanallah.
Su ne masu bautar shehunnai.
Wane mutum?
Ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa.
illa
To me 'yan ɗariƙa muke na bautar shehunnai? 'Yan ɗariƙa akwai wani abin bauta da suke bauta ba Allah ba? Akwai ma wanda ya kai 'yan ɗariƙa bautar Allah?
Babu, ba mu san su ba.
Akwai wanda ya kai 'yan ɗariƙa ma sanin ma ya za ka bauta wa Allah? Shi Allahn kansa akwai wanda ya san Allahn kamar 'yan ɗariƙar? Kai baka san Allah ba, baka san ya za ka bauta wa Allah ba, ba Allahn kake bautawa ba.
Ya ne mutum.
Kai ibada a wajen ma wata wahala ce, ganin masu bautar ma baikensu kake gani, kana ganin suna wahala ta banza da wofi. Haka suke kallon duk ƙoƙarin da 'yan ɗariƙa suke na bautar Allah. Kai addini so kuke kurin ka yi shi a bagas, a gara ɓasa.
Ruhasu.
'Yan ɗariƙa su suke yin addinin na haƙiƙa. Yanzu da muke Ƙadiriya, akwai baƙadiri ɗaya da yake bauta Abdulkadir?
Babu.
Da ‘yan uwanmu suke Tijjaniya, akwai ba Tijjani guda da yake bautar Shehu Tijjani? Masu yin Khalwatiya, akwai guda ɗaya da yake bauta Shehu Alkhalwati? Wa muke bautawa?
Allah jalla jalalu.
Ga abin da shehun shehun nan namu yake faɗa, Khadimun Nabi Shehu Ahmad Bamba Albakki.
Shehun shehunan sufaye na ƙasar Senegal, shehun ɗariƙar Ƙadiriya Muridiya, abin da yake cewa: wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawa'un intama ilal Jilani aw intama li Ahmad Tijani, idh kulluhum yad'ul muridina ila ta'ati rabbil arshi haythu ma jala. Yana cewa fa kullu wurdin, duk wani wuridi da duk wani ɗan ɗariƙa mai bin ahalin lahi yi, yuridul murida, ba inda yake kai muridi illa li hadaratin lahi, hadarar Allah tabaraka ta'ala. In ka je wajen Abdulkadir, gawa yake kiranka? Ba ga kansa yake kiranka ba, ga Rabbul Izzati yake kiranka. Idan ka je wajen Abdulsalam Faituri, gawa yake kiranka? Ga Rabbul Izzati. In ka tafi wajen Usman dan Fodiyo, gawa yake kiranka? Ga Rabbul Izzati. In ka zo wajen Amirul Jeshi Muhammadu Nasiru, gawa yake kiranmu? Ga Rabbul Izzati. Muka tafi wajen Shehuna Abul Abbas Ahmad Tijani, gawa ya kira mu? Haka kurin kuma sai a yi musu kage, sai a girba musu. Yuridul murida li hadaratillahi walan yahida, ba zai taɓa karkacewa da muridinsa ba gabaran tafarkin Allah daidai da ƙiftawar ido. Sawa'un intama ilal Jilani aw intama li Ahmad Tijani, babu wani bambanci, wannan duk ɗariƙu akan haka suke. Sawa'un ya danganta muridin nan na Shehu Abdul Qadir Jilani ne ko muridin nan na Shehu Ahmad Tijani ne, abinda ake kiransa a Ƙadiriya, shi ɗan Ƙadiriya, in ka shiga Tijjaniya ma abinda ake kiranka kenan. Wani abu muke yi saɓanin istighfari, saɓanin hailala, saɓanin salati ga Sayyidina Rasulullahi, adadi ne kurin yake bambanta. A nan a ce yi la ilaha illallah kafa kaza, nan in ka ji a ce la ilaha illallah kafa kaza za ka yi, salatin manzo Allah kafa kaza za ka yi, ko kuma a lokuta. In anan an ce ma ka yi a bayan sallar azhar, nan sai a ce yi bayan sallar magariba, nan sai a ce bayan sallar asuba, shikenan. Haka na wanda duk zai danganta zuwa wani daga cikin waɗannan bayan Allah ƙuɗubai, saboda kowa kaje a cikinsu bayan Allah nan ba abin da zai kira ka zuwa gare shi illa bin Ubangiji tabaraka ta'ala. Amin. Amin. Da haka wannan ma na abuduhumu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Duk wanda ya ce Allah ya saukar da wannan aya ‘yan ɗariƙa Allah yake nufi da ita, ya girba ‘yan ɗariƙa kuma ya zalunci ‘yan ɗariƙa, kuma sai Allah ya tsiye shi a ranar gobe. Kuma ko ba komai, su ‘yan ɗariƙa su suka san Allah ma. Kai wani shirbacin ma na daban kake bauta ba Allah ba, saboda abin da kake bauta wannan ba Allah ba ne, hadisi ne wanda kai kake bautawa. Mai aƙidar Allah yana sama, Allah ya harɗe, Allah ya bararraje kursi, an dinkire shi da nauyi, wal iyazu billahi, nauyin Allah, al'arshi yana nauyi, ya sha dakon Allah yana ƙiƙu ƙiƙu. Wannan a ce yana bautar Allah? Daga ana zancen bautar Allah ma ko ai bai kamata ma ku sa a baki ba, saboda Allah wanda ya cancanci ya zama Allah shine laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya faqar da mu. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi
bizilli su'ali ya tabibi wa hakimi, أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء، كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله.